Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ice Network duniya ne idan ba goge mana hadda yake ba kawai. Kun ga wani mahaukacin tashi da yake yi, dan Allah ka duba wani gudu fa da yake ba. Ni wallahi abu ma tsoro yake bani.
Jama'a, ka ku manta, idan Allah ya kai mu gobe 29 ga watan Januwari za a yi launching blockchain na Ice Network. So ba ma nan gizo ke saƙa ba. Idan ka san cewa kana da ICE a cikin wani wallet, kama misali MetaMask wallet ko kuma Trust Wallet, kai gaggawan cire shi a wajen ka maida shi cikin exchanger. Ka maida shi ina? Ka maida shi cikin exchanger. So wannan
shi da na zo gaya muku, domin zaka iya zuwa ka rasa ICE ɗinka. So wannan shine a taƙaice. Kun ga irin abin da nake gaya muku a baya, na ce kai ƙoƙari ka siya, kai ƙoƙari ka mallaki ko ka mallaki ICE. So ga wani shawara zan ƙara ba jama'a. Muddin idan ka san cewa kai kana da yara mata, 'ya'ya, so me ya kamata ka musu? Ka je ka sai kowace ka sai mata ko guda goma goma ka aje mata. Yawwa, kaga ila yarinya kai tana shekara 7 ko shekara 5 ko shekara kafin dai lokacin auren ta yi, wannan kuɗin da ka siya so zai zama wani abu. Me ya kamata ka idan ka siya? In kana da yara mata, ka sai musu kowace ka sai mata goma goma ka aje mata. Wannan kuɗin da shi za ka yi musu kayan ɗaki, kai musu abin da ma baka taɓa tunani ba. Idan ka siya, ka aje shi a cikin MetaMask. In ka aje shi a cikin MetaMask, sai ka manta da shi. Amma me ya kamata kai? Sai ka kwafe passphrase na shi wannan MetaMask wallet ɗin da ka buɗe, ka zuba kuɗin a ciki, ka cire passphrase, ka yi screenshot, ka ɗauki hotonsa, ka yi copying ɗin shi, sannan sai ka je ka ɓoye shi a wurin da ka san ba za ka taɓa manta shi ba. Domin idan ka kuskura ka manta shi, to ka yi asarar kuɗinka kenan. Abin da ya sa na kawo wannan shawara shine ko zai iya zuwa ya zama wani abu a duniya. Kaga a wannan
shekara 10, ai ka ma ka san me ka tanada, ya zama abin da ya zama. So wannan shawara idan mutum ya ji, to kamar yadda na baku shawara akan ICE, na ce a sai ICE, yanzu kowa ya duk wanda ya siya ka gani. Sai wancan coins da na gaya muku na Donald Trump, na ce shi ma a je a siye shi. Yanzu haka ina gama bidiyon na zan aje muku link a cikin group ɗina na Telegram. Idan ka san baka yi join ɗin group ɗina na Telegram ba, ka yi ƙoƙari ka siya, ai ka shiga, ba kuɗi yake bada ba, kun gane? So me za ka yi? A bio ɗina, ko in ce a Telegram ɗina, in ka duba a bio za ka ga na ajiye link guda biyu, da na YouTube da kuma na Telegram. So na Telegram shi za ka danna, ko ka danne shi, ka yi copy ɗin shi, sai ka je ka paste a WhatsApp, sai kuma ka danna, zai direct zai kai ka cikin Telegram, sai ka yi join ɗin shi group ɗin. Yadda na tura da saƙo za ka gani. Idan ka san baka da Telegram, ka yi ƙoƙari ka je cikin Play Store ka rubuta Telegram, shikenan abin da za ka yi. So yanzu dai kun ga ICE, ku duba irin wutar da ICE yake. Ka je ka duba gani. Amma kar ku manta fa, in kana da ICE a cikin wani wallet, ka cire shi a wajen ka maida shi cikin MetaMask. Gobe idan Allah ya kai mu, za su yi blockchain nasu na kansu, za su tattara ina su ina su su bar BNB a blockchain su koma kan nasu ICE Network blockchain. Kai malam, ICE duniya da yana gogewa gayu hadda. Kana nan kana bacci, kana nan kana bacci, hajiya kina nan kina bacci. Malam, wallahi ko crypto duniya ne. So ni shawara nake so nan a ƙarshe in ba da, ya kamata shugabanninmu na Najeriya, kun ga inda duniya ta karkata ta sa gaba. Ina duniya ta koma? Duniya gaba ɗaya ta karkata ta koma kan AI, ta kuma koma kan mene? Ta koma kuma kan crypto. Wannan abin guda biyu yanzu su ne tattalin arzikin duniya zai koma kansu. So muna kira
shugabannin Najeriya. A Najeriya ƙasar mu muna da matasa, yara da mata da maza wanda Allah ya ba su baiwa abin da ya danganci AI da kuma crypto. So muna kira ga shugabanninmu, ya kamata a yi kuwa jama'a a tattaro wa'annan mutanen, mu ma mu bunƙasa tattalin arzikinmu. Kada mu zauna mu ta zagin wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wancan ya taba a wancan ayi dan siyasa ne ya mun mugunta lokaci kaza. Ya kamata mu tattara wannan abin duka mu watsar da
Mu mai da hankalinmu, mu tattaro hankalinmu, mu mai da shi akan abin da ya danganci AI technology da kuma crypto. Wannan abin guda biyu, in ka duba, Donald Trump ya yi magana a kansu, sabon shugaban ƙasar America a karo na biyu, watan Donald Trump, abin da ya faɗa kenan. Yanzu haka ana nan China ta ƙirƙiri wani AI. Wannan AI ɗin gaba ɗaya ya goge wa America hadda. So don haka muna kira ga shugabanninmu na Afirka ma zan ce, yawwa, na Afirka, amma dai ni ɗan Najeriya ne, bari magana akan Najeriya. Yana da kyau shugabanninmu na Najeriya mu mai da hankali abin da ya shafi harkar crypto da kuma AI. AI, kowa ya san da AI, abin da ake nufi da AI. AI wani abu ne wanda
yanzu
fasaha ɗan adam ake sata. Yanzu shi AI, kamar yadda kuke gani na haka, za a iya ɗaukan hoto na kawai kamar haka, a yi min hoto. Wannan hoton AI zai iya maida shi in yi magana, ya yi magana kuma irin magana ta da Komai da halayyar mutum, komai zai iya yi, amma kuma ba ni ba ne ba, AI ne. Haka zalika hoto, za a iya ɗaukan murya ta a rubuta mai abin da zai faɗa, kuma ya faɗi wannan abin da ake so, kuma da irin wannan murya da nake magana. Wannan AI ɗin bala'i ne. Kuma shi AI zai iya zuwa ya je ya ciwo ma kasuwa, ya ciwo ma riba, kuma ya dawo. AI kenan. AI kuma za ka iya haɗa kamfani ƙato, ba sai ka sa, baka buƙatar ka sa mutum ɗan adam ko ɗaya ko guda ɗaya. Za ka so wannan AI ɗin ka ajiye su kawai, su za su rinka aiki a wajen nan. Ila kamfanin kana buƙatar mutum 10 ne, to bai fi ka sa mutum ƙwaya biyu ba, mutum takwas AI sun isa, domin shi yana yin aikin mutum 10 ma a lokaci guda. Domin duk ƙoƙarin ka, shi ya fi ka ƙoƙari AI. In za ka rubuta jaraba ne, ka tambaye shi abu kaza, zai gaya ma cewa kaza, kuma ba yaren da baya ji. Duk yaren da ka sani a duniya AI yana ji. Zan yi bidiyo na musamman akan wannan abin domin mu yi kira ga shugabanninmu. Mu ma a Najeriya akwai mutane mun san su, suna nan, wanda Allah ya ba su wannan baiwan. Mu ma ya kamata a ce mun mai da hankali. Yawa ya kamata mu cire wani wannan Bayarabe ne, wannan Inyamuri ne, wannan Kirista ne, wannan Musulmi ne. Haka Allah yake so ya gan mu, dole kuma za mu haƙura. Idan kai musulmi ne, haka Allah ya so ya ganka musulmi, baka isa ba. Inda Allah ya ga dama sai ya yi ka a Inyamuri, kuma Inyamuri ma ka fito a arne, a misali, wanda ba musulmi ba. So magana wani wai ka ce wancan Kirista ne, wannan musulmi ne, ba abin da ya shafe ka. Musulunci dai ka zo ka same shi, kuma haka zaka tafi ka bar shi. Haka addinin Kirista, yanda ka zo ka gan shi, haka zaka zo ka tafi ka bar shi. To me na daban kanka? Allah subhanahu wataala shi ya halice mu, ya ga dama yayi mu a haka, kamar yadda yayi baki, yayi fari, yayi Turawa, yayi bakake. So yana sane yayi haka. Haka in Allah ya ga dama duka duniya mu zama musulmai, wallahi sai mun zama, ko kana so ko baka so. To Allah a haka yake so ya gamu. Da za mu taimaka wa junanmu, mu cire wannan dattin, mu aje shi a gefe. Haka Izala, Ɗarika, Shi'a, mu aje wannan abin a gefe, mu yi abin da ya dace, mu yi abin da ya dace. Allah haka yake so ya gamu. Manzo Allah ya riga ya faɗa duniya ba za ta kare ba sai kaga addinai iri iri sun zo. To kai me naka na kanka? Tun da kaga manzo Allah ya yi wafati, ya tafi ya bar duniya na haka, to kai me naka? Kai yaƙin da su manzo Allah suka kafin a kafa musuluncin nan, ba za mu yi, mu ba za mu yi su ba. Mu ƴan san rai ne, ƴan san abin duniya ne. So ya me ya kamata mu ka tsaya ka iya yin ka. Wannan shi na taƙaice. Jama'a, kuma shi a ɗin bidiyon nan, domin akwai abin da mutane kila za su ji su amfana. Idan kuma na yi ba daidai ba, a gyara mu. Wannan shine a kowane lokaci. Amma ina ƙara kiran ku mu bayyana haka ne akan harkar crypto. Akwai link akan bio ɗina, ka duba profile ɗina na TikTok, za ka ga wannan link ɗin, ka ɗauka ka je na cikin group ɗina. Idan kuma a Facebook ne kake kallo na, zan sa muku link a ƙasan comment, sai ka danna, sai ya kai ka cikin, kai copy ɗin shi. In a Facebook ne ko danna za ka yi kaka, in kuma a Telegram ne ko ka danna ba zai ba.
Instagram ne shi ma zan aje muku, ka duba shi, zan aje
mutum kama zo nan kawai za ka gan shi. Sai an jima.